Waɗanda zaka ga kaman ƙwarin gwiwa ne ba su da shi, confidence. Sai ka ga mutum yana cewa ba zan iya ba, ni kamar mutum dai ita bawa kansa wani dalili wanda zai hana shi aikata abin da ya dace.
Raguwar zuciya.
In sana'a ne, sai ce ai ni iyaye na talakawa ne, da a ce iyaye na masu kuɗi ne, da ai yanzu ina da za su bani jari in fara sana'a.
Masu kuɗi ne.
Ko makaranta ya ƙi zuwa, ya ce ai inda iyayena masu kuɗi ne za su kai ni ƙasan waje ko za su kai ni makaranta mai tsada, ai da nan ne zan samu daman karatu, amma a irin wannan makarantun karatun me za ka yi? So wannan kai kake gaya wa kanka.
Kana ba kanka rashin ƙwarin gwiwa.
Yawa, to wannan kuma Yawa, wannan kuma tunanin da kake yi, kana gaya wa kanka ai ba zan iya ba, kana ba kanka dalilai, to ba fa za ka iya shi ba kuma.
Da raguwar zuciya.
Automatically ba za ka iya ba. Shi yasa ana samun mutanen da zaka ga sun ce su suna ta yin ƙoƙari akan abu, suna yin addu'a akan abu, amma kuma abun bai yiwu ba. Problem ɗin shine sanda kake addu'an baka yadda abin zai faru bane ba.
Wato belief ne, yadda ce.
Baka ba da wannan yaƙinin cewa zai faru ba.
Yanzu dakta, duk wanda suke da matsala ta raunin zuciya da saurin karaya, ashe suna da damar da za su iya canja kansu su zama masu nasara a rayuwa ta hanyar motivating kansu kenan.
Sosai. Sosai ma kuwa, sosai. Ai mu 'yan adam, Allah ya ba mu me kaman me zan ce, dama a duniya, daman yin duk abin da muke so mu. Duk abin da kake so ka zama, za ka iya zama. Kawai you just need hard work. Idan kana da belief, musulmi ne kai ko Christian ne kai, addu'a.
Jajircewa.
Like you work, ka yi aiki sosai toward wannan abun, za ka same shi. So amma ya za ka iya yin wannan in kana da raunin zuciya? Kana buƙatar self awareness. Self awareness shine sanin kai da kai.
Kai.
Ka san kai waye, me kake so, ka yi setting ma kanka goals cewa nan da shekara 10, ka tambayi kanka, nan da shekara 10 ina nake so in ga kaina, me nake so in zama? So in kai setting wannan target ɗin, kuma su waye ya kamata ka samu wanda za su taimake ka
wanda za su taimake ka iya cimma wancan burin naka.
ka iya cimma wannan. Me ya kamata ka fara aikatawa tun yanzu wanda kamar hanya ne wanda zai sa ka cimma wannan burin? Ba zai yiwu kawai rana ɗaya ka tashi ka ce, "Ok, gobe ina so in zama kaza," kuma goben ka zama ba. Dole akwai process.
Akwai hanyoyi, matakai.
Akwai hanyoyi, akwai matakai. So tari mutane in sun gani sai su ce wai ya ke yarinya karama da ke har kina da PhD, a yaushe ma kika yi karatu haka har kika kai PhD?
Karatu.
The thing is, su kawai sun gani da PhD, amma su san kuma process da wahalan da na sha da karayan zuciya da sometimes I feel like ni wanda in ajiye wannan karatun tunda ba karatun tafiya aljanna bane ba, wahala ta yi yawa.
Amma ba san matakan da kika bi ba.
You understand? Duk sai ka samu irin wannan, no matter duk wanda ka gan shi, an ce da Hausa duk wanda ka ga ya zama wani.
In ka ji wani ba banza ba.
Thank you. In ka ji wani ba banza ba. To haka abin yake. So kar ka ɗauka cewa in kana da target ɗinka kawai kana tunanin nan da shekara ɗaya shikenan ka samu. A'a, it's not realistic. Mun san cewa rayuwa da mutuwa a hannun Allah yake.
Allah take, ƙwarai da
So how about idan baka saka wannan target ɗin ba kuma ka zo ka wuce wancan shekaru, kana tunanin cewa ai ba za ka kai wannan shekarun ba? So in dai ka sa target kuma kai aiki, kai addu'a, ka nemi waɗanda suka san abin suka koya maka. Ba yanzu duniya ta canza saboda wannan technology ɗin.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Za ka ga a social media Allah zai iya haɗa ka da wanda zai iya zama mentor ɗinka akan abin da kake.
Sosai, sosai.
Kana yi kawai sai ya ga younger version ɗinsa, zai yi maka magana. Eh, abin da kake yi yana burge ni, ni specialist ne akan kaza kaza. Hanya ne Allah ya kawo maka na ka daɗa inganta sana'an ko kuma inganta profession ɗin naka ko ma menene kake yi.
Ɗaya daga ciki ma wannan shirin namu shi ma.
Yes, yeah.
Shi ma misali ne.
Yawa, shi ma.
Saboda akwai mutane da yawa wanda sun samu karayar zuciya, wasu ta hanyar iyaye, wasu ta hanyar abokanai. An mun sha gani mutane suna son za su yi karatu, amma daga an baka wani course, abokanan ka su ce, "Kai, me za ka yi?" Ina da aboki da ya fara karantar catering. A tashin farko da ya zo cikin mace aka, "Kai, me za ka yi da wani catering? Ai nan mata ne na waye." Sai Allah ya sa ya toshe kunnensa.
Alhamdulillah.
Da ya toshe kunnensa, wanda daga ƙarshe yanzu in ke ga matsayinsa za ki mamaki.